Yayin da shekara ta 2024 ke shirin yin bankwana, Hukumar Kiyaye Haɗɗurra ta Ƙasa ta ɓullo da wani sabon tsari na wayar da kan fasinjoji dabarun kada-ran-kada-han a lokutan bulaguro. Kwamandan rundunar a jihar Borno, Usman Ada Muhammad ne ya bayyana haka yayin wani taron manema labarai, inda ya karanto saƙon babban kwamandan na ƙasa, Ko Marshal Shehu Muhammad.
To yanzu shugabanninmu na National Headquarters Abuja sun canja yanayin, suka ce yanzu instead a koma ana tara direbobi, yanzu fasinjojin ne za a dinga musu magana. Za a ba su shawara, za a yi musu jawabi, za a faɗakar da su cewa suna da yancin su ja kunnin direba in yana gudu da yawa.
UA Muhammad ya ƙara da cewa maimakon wayar da kan direbobi kaɗai da suke a lokutan baya, a yanzu za su mai da hankali ne wajen wayar da kan matafiya da su dinga tsawatarwa direba yayin da suka fahimci cewa yana gudu fiye da kima da su.
Na farko, kafin ka yi karan, ka san numban sa, numban motar. Da zaran ka yi karan, mutanenmu suna nan wurare da yawa. Ko ta waya ne ka yi karan, muna kira the next stop point. Da aka kira su, za su stop motar.
A kowace shekara dai, haɗarin mota yakan laƙume rayukan ɗimbin mutane, yayin da wasu da dama ke samun munanan raunuka, wanda hakan ke haddasa musu nakasa da kuma rashin wasu sassa na jikinsu. Kuma an yi amannar cewa yin na zomo fiye da kima ne ke haddasawa. Sabiu Malam Malam, Quick Action TV, daga birnin Maiduguri.